يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها. الحمد لله. فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Surprise ɗin da zan yi muku shine, wato bana ina za mu karanta. Na yi ta taraddadi da je ka dawo da neman shawara da tuntuɓa, da kuma ɗora ita hajiya akan jagorancin ta zaɓi ina ne za mu karanta. Ta ce ta yi shawara da ku, kuma ta yi shawara da Amir akan cewa ina za mu zaɓa. Dan ba ku manta ba, tsarinmu shine mun saba mu ɗauki wani lokaci mu ɗauki sura gaba ɗaya, kamar yadda muka yi wa Suratul Hujurat, yadda muka yi wa Suratul Ahzab. Wani lokaci kuma mu ɗauki wani gutsire na sura. Galibin mun fi ɗaukan darussan da yake da alaƙa da fa'ida wa mata. To shi yasa bana da yake bara mun kammala Suratul Hujurat, sai na ce to bana ina za mu yi? To sai na ba da option guda uku. Na ce a zaɓa mana guda ɗaya, duk wanda aka ɗauka ya yi. Ta ce ko dai mu yi Suratu Yusuf, ko kuma mu yi Suratu Maryam, ko kuma mu fara daga surorin ƙasa, sai mu zama sama muke hawowa, shikenan ba za a sake tsalle ba, kawai ai ta hawa sama, illa ma sha Allahu, innahu ya'lamu jahra wa ma yakhfa. To da aka yi wannan aka gama shawara, a ƙarshe aka sake cewa an bani zaɓi, ni kuma na ƙi yarda, na ce ni dai sai an zaɓa. Abin da ya sa waɗannan surori dukansu kowace tana da muhimmancinta idan muka ɗauka. Suratu Maryam, ita Suratu Yusuf muhimmancinta shine za ta karantar da mu abubuwa da yawa na rayuwa gaba ɗaya, tarbiyar mace da kuma tarbiyar ɗa namiji, da kuma yadda ake iya fuskantar matsaloli na cikin iyali a tsakanin 'ya'ya, da kuma yadda iyaye ya kamata su kula da zama da rayuwa ta 'ya'yansu, da kuma yadda muhimmancin haƙuri yake a rayuwa. Suratu Maryam ita kuma za ta mai da hankali akan maganar mace ne. Ita Nana Maryam ita ce mace da ta zama a tsakanin maza a cikin ma jerin annabawa Allah yake jera ta.
Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ke kawo sunanta idan ya jera tarihin annabawa, ita kaɗai take da wannan. Inda a ce ana iya yin annabi mace, to lallai da Nana Maryam ita za ta zama ba annabiya. Amma saboda Allah ya ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan, ba a yin annabi sai namiji. To amma kuma ita sai zama Allah ya bata albarkar da ta haifi ɗaya daga cikin annabawan da suke jagoranci cikin ulul azmi minar rusul, Annabi Isa dan Maryam alaihi salam. Sa'annan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mata waɗanda suka kai matsayi na ƙololuwa, Nana Maryam da Nana Khadija da Nana Fatima, waɗannan su ne waɗanda, da kuma Nana Asiya imra'atu Fir'aun. Ya ce walam yablugh minan nisa'i illa arba, ba mata da suka kai kamar guda huɗu. Sai kawo Nana Aisha ta zama ta biyar. Wa fadlu Aisha ta ala sa'irin nisa ka fadli saridi ala sa'irin ta'am. To Nana Maryam galibin ana jera irin waɗannan ana sa ta a gaba ne, saboda Allah ya ce inna Allah astafaki, Allah ne ya ɗaukake ki, wa tahharaki, Allah ne ya tsarkake ki, wasfafaki ala nisa'il alamin, kuma Allah ya zaɓe ki ya ɗaukake ki a cikin matan duniya. To ita kasancewar rayuwarta akwai darasi mai yawa ga mata. To sai muka ce tana da muhimmanci mu ɗauki wannan surar, tunda babu surar da aka yi cikakken bayani a kanta mai yawa irin yadda aka yi a cikin Suratu Maryam, kuma tunda ita ce kaɗai ma surar da aka bawa sunan mace, kuma tana tsakiyar Alƙur'ani, kuma ba ta da tsayi da yawa ta yadda za mu iya ɗaukanta zuwa wani lokaci ba da daɗewa ba mu gama. Sannan kuma zai zama darasi ne ga mata tun daga kan mahaifiyarta, ya aka yi aka haife ta, yadda zai zama darasi ga waɗanda suke a neman haihuwan ‘ya'ya masu albarka, waɗansu irin addu'o'i, waɗansu irin matakai ake yi domin a samu ‘ya'ya masu albarka, a yi koyi da irin yadda mahaifiyarta, wato matar Imran, ta yi har Allah ya sa ta same ta, da sauran dai darussa da yawa. Sannan muka ce kuma a ƙasa idan muka ɗauko daga Suratul Nas, waɗannan surori kullum ana ce mana mu riƙa karanta su, za su taimake mu wajen tafsirin su, wajen fahimtar ma'anar kullum da kake karantawa, me ma'anar abin da kake karantawa. Sannan za mu ji fa'idoji akan yadda waɗannan surori suke da tasiri wajen kariya ga mutum, musamman kuma yadda wannan zamani namu sihirce-sihirce da bokanci da kuma tsubbace-tsubbace suka yawa a cikin al'umma. Ta yaya za ka iya samun kariya daga su ta hanyar maƙalewa waɗannan surori, tun daga kan Suratul Nas, Suratul Falaq, Suratul Ikhlas zuwa sama. Sannan kuma da za mu ji labari mai ban tausayi akan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sha fama da cuta ta sihiri da sammu da aka yi masa, wanda waɗannan surorin suka zama masa magani. Sannan kuma za mu ji kuma yadda matan da suka fi kowa gawurta wajen tsiyaya rayuwarsu ta ƙare a cikin Tabbat Yada Abi Lahabin watab. Mu ji tarihin Ummu Jamil, wadda ita ce matar Abu Lahab, wa imra'atuhu hammalat al-hatab. To amma waɗannan surorin na ƙasa, sannan su daɗin su shine kullum za a ɗauki sura ɗaya ne sai an gama ta, sai mu ji komai a cikinta na fa'idoji.
Sannan kuma da a niyyata su waɗannan ƙananan surorin, kowace sura an zo sai mun koyar da yadda za a karanta, kowa ma ta karanta a yi tare, sai ya zama mun ɗauko a yi suratul Fatiha, Alaramma yana karanta kuna amsawa, sai kowa ta iya karatun kafin a yi tafsiri. Sai ya zama makarantar Ƙur'ani ce kuma makarantar tafsiri ne. Irin yadda da muka yi tafsirin surorin a farko a Gwallaga, haka da muka yi daga farko ana karantawa kuma a zo a yi. To a cikin waɗannan zaɓi guda uku, sai na ce idan na zo zan tambaye ku wacce za ku zaɓa. To ina ciki akan zan ba ku zaɓi, kawai sai na tashi da safe na ji cewa na riga na zaɓa. Kuma zaɓar da na yi ɗin kawai sai na ce surprise zan yi muku, ni ma irin yadda kuka yi mun surprise ɗin nan. Na samo satar amsa ne wurin Amir, da ya ce mun da suka yi waya da ita mami, da ya gaya mata suratu Maryam za a yi ko kuma suratu Maryam, ya ga cewa na fi rajahawa, sai ji ta ce kash, ita dai ta fi so da ɗayan aka yi, don Allah da ɗayar za mu yi. Za ka suratu Yusuf za mu ɗauka. Abin da ya sa na zaɓi suratu Yusuf, gaskiya cikin waɗannan surori duka babu wata sura da take da cike da darussa da suka fi dacewa da wannan majalisin sama da suratu Yusuf. Sannan kuma mun yi tafsirin suratu Yusuf shekaru kaɗan da suka wuce. To amma babu wata sura da ta yi tasiri wurin mutane wajen yawan neman karatunta kamar suratu Yusuf. Sannan mu kuma tun da kullum ci gaba muke yi da bincike da karatu, sai ina gani kamar tafsirin da na yi ni ma bai ishe ni ba. Akwai abubuwa da yawa na fa'idoji da ban faɗa ba a can, yanzu nake neman inda zan faɗe su. Sa'an nan kuma ni ma za ta zama mun sauƙi, ba sai na yi mata sabon dogon bincike ba, tunda binciken da na yi a kanta a wancan zai iya mun amfani daga cikin abin da yanzu zan yi. To amma Allah kaɗai ya san wannan sura in aka fara yaushe za a gama, sai mai tsawon rai. Gaskiya, saboda irin tsarin karatun da muke a nan ba irin tsarin karatun maza ba ne. Nan muna jan bayani sosai daidai da kwakwalen masu sauraron karatu. Don haka in Allah ya so za mu yi suratu Yusuf ne. A cikin wannan sura za mu ji abubuwa ne da yawa, kai ka ce duka rayuwa ne gaba ɗaya, musamman kuma rayuwar family, wanda zai koya mana yadda ake zamantakewa a cikin iyalai. Sannan an fita daga cikin gida zai karantar da mu yadda ake tattalin arziki. Sannan in an fita ƙari kuma zai karantar da mu yadda ake rayuwar siyasa da mulki. Saboda a cikin suratu Yusuf akwai duka social life, tun daga kan yadda tsakanin Annabi Yusuf da iyayensa da 'yan uwansa. Economic life kuma yadda Annabi Yusuf ya yi tasiri a ƙasar Masar bayan ya zama minista na harkar tattalin arziki. Sannan a sama kuma bayan Annabi Yusuf ya zama prime minister, ya ya gudanar da mulki, ya kuma ya jagoranci mutane. Sannan abin da ya fi komi kuma shine rayuwar annabta ta addini, yadda take tasiri akan mutum idan yana da mulki ko yana da matsayi, ko a sama ko a ƙasa. Saboda haka dai muna roƙon Allah ya albarkace mu da albarkar suratu Yusuf. Alaramma Yazid Ibrahim Sambo shi zai riƙa yi mana riƙon karatu kamar yadda yake yi a ɓangaren maza. Don haka ka fara mana karatu Daga farkon Suratu Yusuf kai ta yi illa ma sha Allah. Sai ku buɗe Alƙur'ani kuna sauraro. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن، بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا. يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا، إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك، كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق، إن ربك حكيم عليم. إن ربك عليم حكيم. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب، وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون.
To, alhamdulillah, barakallahu fik. Wannan sura da kuka ji ita ce suratu Yusuf. Wannan sura an sa mata suna suratu Yusuf saboda asalin surar babban abin da take ɗauke da shi shine darasi akan rayuwar Yusuf. Yusuf wani ne cikin annabawan Allah masu daraja, wanda darajarsa ta kai yadda har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka tambaye shi, aka ce da shi, wane ne mai daraja wanda ya fi kowa daraja? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Yusuf alaihi salam shine mai daraja, ɗan mai daraja, ɗan mai daraja, ɗan mai daraja. Shi annabi, mahaifinsa Yakubu annabi, kakansa Ishaqa annabi, kakansa Ibrahimu annabi, kuma manzon Allah, kuma Khalilur Rahman. Shine wanda ya fi kowa a duniya asali. Babu wani mutum a duniya da yake da asali irin na Annabi Yusuf. Babu wani asali da ya wuce a ce yau kai ɗan gidan annabawa ne. To kuma shi bayan ya zama ɗan gidan annabawa, kuma shi ma sai zama shine annabi. Wannan sunan nasa na Yusuf, waɗansu malamai suka ce suna ne da aka yi ishtikaƙinsa daga Yusuf. Al'asaf a Larabci shine regret. To an sa wannan sunan ne daga al'asaf sai zama Yusuf, wato wanda yake sa ka yi da na sani, wanda a sanadiyarsa zai iya sa ka duk abin da ka masa ba daidai ba, to shi ba zai yi da na sani ba, sai dai kai ka yi da na sani. Shine ma'anar Yusuf. Waɗansu kuma suka ce suna ne da yaren Ibraniyanci, haka ba zai zama fassararsa kamar yadda za a fassara da Larabci ba. Shi yasa ba za a ce Yusuf ba, sai dai Yusuf. Kuma wannan sura, suratu Yusuf, sura ce da aka saukar da ita a Makka gaba ɗayanta. Suka ce sanadiyar saukarta shine mutanen, wato sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama na farko waɗanda ake zaune da su a Makka, suka zo suka ce, ya Rasulallah, muna ta jin kana ta karantar da mu, amma muna son ɗan abin da zai kwantar mana da hankali na tarihi, ko za ka ɗan bamu wani labari? Lau qasasta alaina qissa, ina ma da za ka mana tarihi, saboda yadda zuciyar mutum take son labari na abin da ya faru a baya. To su sun zo wurinsa akan shi ne ya gaya musu wani labari wanda Allah ya sanar da shi. To shine Allah ya karɓa, sai ya ce wannan labarin yana da muhimmanci, shi da kansa ne zai bayar. Shi yasa sai ɗauko labari cikin labarai mafiya ban al'ajabi a tarihin duniya, shine tarihin Annabi Yusuf. Shi yasa Allah a cike ce, nahnu naqussu alayka, mu ne za mu baka kissa da kanmu, ahsanal qasas, kissar da tafi kowace, bima auhayna ilayka hadha alquran, ta hanyar wahayin da muka maka na wannan alqur'ani. Wa in kunta min qablihi la min al-ghafilin, duk da cewa kafin wahayin alqur'ani baka sani ba. Shi yasa Allah ya ba da labarin da babu wanda ya san wannan labari sai Allah kadai.
Kuma inda ba don Allah ne ya ba da wannan labarin ba, da labarin ya tafi kenan. Kamar yadda labarai na mamaki sun faru a duniya da yawa a tarihi, amma ba dole ba ne dukansu tarihi ya rubuta su. Sannan kuma a cikin wannan sura za mu ji irin yadda Allah ya tabbatar da wannan maganar ta cewa zai ba da labari ne na ahsanul qasas. Shi yasa ko Alqur'ani kake karantawa kake jin tarihin waɗansu annabawa, ba zai kai irin yadda kake ji a cikin Suratu Yusuf ba. A cikin wannan sura ne aka ba da labari tun daga farko yarantar mutum har zuwa mutuwarsa. Tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Sannan aka faɗi yadda ya yaranta, da yadda ya samartaka, da yadda ya akan kujerar mulki, da kuma yadda ya ƙare har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Sannan kuma a cikin wannan sura ne Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna bambanci da yadda ya saba ba da labari a waɗansu surori. Galibin labaran da Allah yake bayarwa za ka ɗebo a nan, ka ɗebo a nan, ka ɗebo a nan ne. Saboda in ana wa ɗebo abin da ya shafi a cikin tarihin wani wasu cikin annabawa sai a gutsura. Sai a faɗa a cikin tarihin wannan annabin, sai zama ba za ka iya compiling tarihin ba sai ka zaga cikin Alƙur'ani. Saboda ba manufar Alƙur'ani shine tarihin ba, a'a, darussan da ke cikin tarihi. Amma ita wannan manufar Alƙur'ani shine a yi labarin shi da kansa. To shi yasa ba wata sura da aka ɗauka kacokam akan annabi ɗaya tun daga farko har ƙarshe sai Suratu Yusuf. Shi kaɗai ne aka yi labarinsa a wuri ɗaya kuma cikakken labari daga farko har ƙarshe. Shi yasa wannan surar aka yi ta maimaita sunansa, ba a sake faɗansa ba a cikin Alƙur'ani sai sau biyu kaɗai. Ɗaya a cikin Suratul An'am, ɗaya a cikin Suratul Mu'min. Wannan sura kaɗai inda aka faɗi sunansa, in banda nan wurin ba inda aka sake faɗan sunansa. Wannan surar ita ce sura ta 12 daga farkon Alƙur'ani a jere. Bayan Suratul Fatiha, Suratul Baqara, Suratul Ali Imran, Suratul Nisa, Suratul Ma'ida, Suratul An'am, Suratul Araf, Suratul Tauba, Suratul Anfal, Suratul Tauba, Suratul Yunus, Suratul Hud, sai ita ta 12. Tana da aya 111 ne, kuma dukkan ƙurra'u sun yi ijma'i akan ayoyinta 111 daidai. Ana samun surori da ake samun saɓani akan adadin ayoyin, saboda inda wannan ya tsaya ya datse aya, wani shi kuma bai tsaya ba. To amma ita wannan ba saɓani, duka aya 111. Kuma tana da kalmomi 1776. Tana da harufa kuma 7676. 7176. Wannan sura, Suratu Yusuf, za ta karantar da mu abubuwa da yawa. Tana da waɗansu khasa'is da waɗansu surori ba sa da shi. Ita ce kaɗai sura a Alƙur'ani da take da ayoyi har sama da 100, amma a cikinta ba ambaci aljanna ba kuma ba ambaci wuta ba, saboda labarin kawai ake so a yi. Akwai magana akan tashin kiyama, amma ba a faɗi wuta ba a faɗi aljanna ba. Duk Ƙur'ani ba wata sura da za ta yi irin wannan yawan ko ba a yi magana akan wuta da aljanna ba sai ita kaɗai. Sannan kuma ita ce surar da take da waɗansu kalmomi da ba a saba jin su ba a cikin Alƙur'ani sai a wurin ɗaya a cikinta kaɗai. Irin kalmomi da Larabawan can baya suke amfani da su. Mu mun saba da in abu ya dame ka za a ce subhanallah, to amma a cikinta sai a ji hasha lillah, babu ko ina sai a cikin Alƙur'ani. Idan abu yana ana so ya bayyana, hatta ya tabayyana laka, amma ita sai a ce Al'ana hashhasal haqqu. Kalmar aljub wa alquhu fi ghayabatil jub, wannan duk kalmomi ne da babu su a cikin Alƙur'ani sai a nan kaɗai. Sannan kuma a cikin wannan sura za mu je da Allah ya jera labari mataki bayan mataki, yadda Allah Maɗaukakin sarki ya fara buɗe surar da yabon Alƙur'ani da yawa Alƙur'ani kirari. Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Sannan ya ƙare kuma da sake jinjina wa Alƙur'ani. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Ma kana hadithan yuftara. Wannan ba labari kirkirarre ba ne, labari ne na gaskiya. Don haka da Allah zai fara sai da ya ce Alƙur'ani ne mai ban mamaki, kuma Alƙur'ani ne mai cike da hikima, kuma Alƙur'ani ne mai magana da masu hankali, kuma Alƙur'ani ne balarabe. To sai kuma Allah ya ce zai ba da labarin da ya fi kowane labari kyau. Da ya gama kuma sai ce to akwai abin ɗaukan darasi na zamantakewar rayuwa ga duk masu hankali. Can ya ce la'allakum taqilun, ku yi hankali, can kuma sai ce ulil albab, waɗanda hankalin ya same su har ya musu amfani. Sannan kuma za mu je da a cikin Allah ya fara da ɗauko labarin Annabi Yusuf tun yana ɗan ƙarami, yadda ya yi mafarki. Wannan sura za ta karantar da mu sama da kowace sura Alƙur'ani yadda mafarki yake da muhimmanci a rayuwar mutum. Kai ka ce kamar duk rayuwarmu dama fassarar mafarki ne. Idan ba ku sani ba, galibinmu abinda duk muke a rayuwar nan, ko mu ko wani, an taɓa yin mafarkinsa. Sau da duk abin da galibi ɗan adam zai yi, to idan Allah ya so yakan nuna wannan abun, ya nuna samfoti, wanda zai gane ya gane, wanda ba zai gane ba haka labarin zai ƙare. Amma dukkan mu ta yi ko iyayenmu kafin su haife mu, ko kakanninmu kafin su haifi iyayenmu, ko mu kanmu, ko wani cikin wanda muke zaune tare, duk abin da yake faruwa da mu Allah yakan nuna tun kafin ya faru. Wannan sura sai tana nuna maka kamar dama asalin rayuwa fassara mafarki ce. Saboda duk abin da kaga ya same ka, don ya nuna maka cewa dama Allah ya riga ya rubuta shi a record, ba sabon abu ne kawai sai dai ya faru Allah ya gani ba, a'a, dama yana nan a wurin Allah, sai Allah ya nuna alaman don ku gani. In akwai wanda zai gane sai ya gane. Shi yasa a cikin wannan sura za mu je a farko Annabi Yusuf da ya mafarki ya zo ya gaya wa babansa, ya ce ga abin da na yi mafarki, ya ce kaga wannan, sai ce to kaza da kai ji tabi ka rabuka. Wannan fassarar mafarkin shine zaka zama wani a duniyar nan, kuma Allah zai baka ilimin da kai ma zaka rinka fassara mafarkin wani, kuma kai ne zaka gaje ni har ya zama kakanninmu na baya, kama atammaha ala abawaika min qablu Ibrahim wa Ishaq, kai ne zaka zama cikamakin wannan. Tun da ya fassara wannan mafarki, da ‘ya'yansa suka zo suna gaya masa ɗansa ya mutu, ya yadda? Bai yadda ba, saboda ya san fassarar mafarki gaskiya ne kawai. Ya san wannan abun sai ya faru, ko yana da rai ko baya da rai. Shi yasa da suka zo suka ce da shi ɗanka kura ta cinye shi, ce a bal sawwalat lakum anfusukum, ku dai wani amma maganar ɗana ya mutu ba zai yiwu ba, saboda mafarki baya ƙarya, sai dai mai mafarkin yayi ƙarya. Ina so ku gane tasirin da ƙarfi da mafarki yake da shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wahayi kansa in ka kasa shi, mafarki kamar wani ɓangare ne daga cikin ɓangaren gaskiyar wahayi. Yadda ka san wahayi in Allah ya ba ƙarya a ciki dole sai an yi, to haka in aka yi mafarki idan aka fassara shi daidai to tabbas ne sai ya faru.
Saboda abin da zai faru ne a gaba, sai Allah ya gutsura labari. To ta yaya Allah kuma zai rubuta abu tun da zai faru, ka ce wai akwai abin da zai hana shi faruwa? Ba zai yiwu ba, sai dai in ba daidai aka fassara mafarkin ba, ko kuma mafarkin wanda ya faɗa ba gaskiya ya faɗa ba. Amma in ya ga mafarki na gaskiya, kuma aka samu wanda ya iya ya fassara fassara ta gaskiya, to tabbas sai abin ya faru. To shi yasa farkon labarin mafarki ne, kuma ƙarshen labarin ma mafarki ne. Allah ya nuna mana wannan ne don ka gane, kamar yadda muka ce, tasirin mafarki, kuma yadda muhimmancin ilimin fassarar mafarki yake da shi a addini. Shi yasa ya ce Allah zai zaɓe ka, kuma Allah zai baka ilimin sanin fassarar mafarki. Shi kuma ɗan bai gano wannan fassarar mafarkin da babansa ya gaya masa ba, sai da aka je can ƙarshen labarin. Yau ga shi, ga baban, ga yaran, sai gashi dukkansu wa kharru lahu sujjada, sun faɗi sun masa sujada. Sai ce hadha ta'wilu ru'yaya min qablu. Baba, yanzu ne na gano fassarar mafarkin nan nawa, dama ka ce mun zan zamo, ashe gashi na zamo din. Wannan fa bayan shekaru da yawa ne. Yaro ya yi mafarki, sun ce yana ɗan shekara 9 ne, yanzu kuma an ce ya wuce ma shekara 50, yanzu sun zo an yi wajen shekara 40 tsakani. Shi ne ce yau ka ga ga fassarar mafarkin nan tun da. Shi yasa farkon ta mafarki, ƙarshen ta ma mafarki, sannan tsakiyar mafarki. A sanadiyar mafarki yasa Annabi Yusuf ya zama minista, ya zama prime minister, saboda wannan ilimin da Allah ya bashi. Ya shiga cikin kurkuku, sai duk wanda ya mafarki a cikin fursunoni sai ya fassara masa. Sai labari ya yaɗu a tsakaninsu cewa akwai wani da yake da baiwar fassarar mafarki. Wannan ya sa ɗaya daga cikin fursunoni ya fita, sai sarki kuma sai ya mafarki, kamar a ce shugaban ƙasa sai ya mafarki. Kuma mafarki, kun san akwai mafarkin da zaka yi wanda zaka ji a jikinka cewa wannan da gaske ne, ba na wasa bane. Kai kanka in ka tashi a bacci ka san wannan ba tatsuniya bane. To sai ya tashi da wani irin mafarki da ya yi wanda ya ɗaga masa hankali, ya ce a nemo masa masu fassarar mafarki. Da aka nemo ƙwararru waɗanda su fassararsu ta mafarki ba irin daga hasken wahayi na ilimin addini suke yi ba, na ilimi ne na rubutun wato abajada, wanda za a ce a gargajiyance ai duk in kaga kaza kaza ne. To da aka gaya musu wannan, sai suka ce adghafu ahlam, wannan shirmen mafarki ne, ba da fasara. Saboda a irin ilimin su, ta yaya za a yi a ce mutum ya ga shanu guda bakwai, sannan ya ga waɗansu shanun guda bakwai a gefe, waɗannan shanu guda bakwai ɗin masu ƙiba ne, masu mai, waɗannan kuma ƙeƙasassu ne, amma ƙeƙasassun suna cin masu mai ɗin? Sannan a can gefe kuma ga zangarniya ta shukar alkama, su kuma guda bakwai, waɗannan koraye masu kyau, waɗannan kuma busassu. Me fassarar wannan mafarkin? Ya ce shi sai an fassara masa. Duk malaman fassarar mafarki suka ce gaskiya, wa ma nahnu bi ta'wilil ahlami bi alimi, mu ba mu san irin wannan fassarar ba. Saboda sun san in aka yi wa sarki ƙarya aka zo aka gane, hukuncinka ba zai yi kyau ba. Haka kawai kowa sai ya yi salute ya ce. To sanadiyar fassarar mafarki sa a je a ɗauko fursunan nan da yake iya fassarar mafarki, aka kawo shi gaban sarki. Sarki yana gama faɗan mafarki, kawai sai ya kama, sai ya gaya masa duka fassarar mafarki. Sai ya ji abin ya kwanta masa a rai.
Kawai sai ce a ɗaga wannan fursunan daga inda yake a kawo shi kusa da inda yake kan karagar mulki, aka zo aka ajiye shi. Ya ce da shi, "Innaka al-yawma ladaina makinun amin." Daga kan wannan dalilin mafarkin ya zama masa sanadiyar aka ce masa a cikin gwamnati ka faɗi me kake so. Sai ce a bashi ministan albarkatun ƙasa. Duk abin da za a yi a ƙasa da noma da ma'adinai da duk abin da daga ƙasa ake ciro shi, sai ya zama shine ministan ruwa da ake cirowa daga ƙasa, shine ministan tsiro da za a shuka daga ƙasa, shine ministan kayan abinci da ake samu a ƙasa, shine ministan ma'adinai da za a haƙo daga ƙasa. Duk abin da ya shafi albarkatun ƙasa a bashi na ƙasar Masar gaba ɗaya, kuma aka bashi. Sanadiyar mai mafarki. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na Aisha ta ce farkon abin da ya fara nuna masa alamomin zama annabi mafarki ne. In yi mafarki sai ka ga abun ya tabbata, kai ka ce idan aka yi wayewar gari, ka san dai ba ƙarya a ciki. Ba yadda za a yi ka tashi ka ga gari ya waye sai a ce ƙarya ne, ai dare ne. In dai gari ya waye, gari ya waye. To yadda ka san gari ya waye ya zama gaskiya a wurin kowa, ba wanda zai ce ana mana barazana, ana nuna mana gari ya waye alhali gari bai waye ba. Za a iya muku barazana a kunna muku fitila, amma ba za a iya muku barazana a nuna muku rana a ce ta fito kuma ka ce ba gaskiya ba ne. To sai ta ce yadda ka ga wannan haka abubuwa suke faruwa, in ya gani sai ji yadda ya ji a ransa kamar haka ne, sai ga abun ya faru haka. To wannan shine alamomi na annabta. To galibin annaba kuma da haka suke farawa. To kaga sai ya nuna maka muhimmancin mu yanzu muna yana tattauna wani mafarki yana baka labarin lokacin da zaka mutu ne, amma ba za ka taɓa ganewa ba. Amma akwai wanda shi in ka kai masa zai gane. Wani mafarkin kan ma zai nuna maka wuta zaka ci, wani mafarkin zai nuna maka aljanna zaka ci, wani mafarkin mai albarka sai ka ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma da gaske ne shi din zaka gani, sai Allah ya ga dama sai ya nuna maka. Wani mafarkin kuma sai ya nuna maka shedan, kuma da gaske shi zaka gani. Saboda haka gwargwadon yadda kake, gwargwadon irin mafarkin da zaka yi. Saboda haka wannan sura babu wata sura da ta nuna tasirin mafarki kamar wannan sura. Saboda mafarki ne hawa hawa hawa. Mafarkin shi kansa Annabi Yusuf, sai kuma mafarkin sarki, sai kuma mafarkin fursunoni talakawa, sai kuma mafarkin shi kansa Annabi Yaqub da ya fassara da ya ce inni la'ajidu riha Yusuf. Bayan shekara da shekaru ba su ana magana akan an manta da Annabi Yusuf tun yaushe, sai ce ni ina jin kamshin Yusuf, saboda ya gani a mafarki cewa ɗansa yana da rai, kuma ya tabbatar mafarkin da ɗansa ya a da gaskiya ne, ba zai taɓa yiwa a ce ɗansa ya mutu ba, sai ya ga wannan wa kazalika yajtabika rabbuka. Kuma tun da ya zo ya gaya wa uban, uban ya fassara, to akwai alamun akan idonsa za a yi wannan abu. Haka ya san kafin ya mutu sai wannan abun ya tabbata. Shi yasa ya ce wa yaran, ku kawai kuna shirmin ku ne, ni na san menene abin da ku ba ku sani ba. Inni a'lamu min Allah ma la ta'lamu. To sannan kuma wannan sura yana daga cikin abu mai muhimmanci da za ta karantar da mu, shine yadda shedan yake da tsananin gaba da mu. Saboda tun daga farkon labarin nan har zuwa ƙarshe aiki ne na sharrin shedan. Shi yasa a farko-farko baban ya ce shi wannan labarin nan, shedan zai sanya wani abu, kuma ni na gano wannan maganar babba ce, Wannan ya nuna cewa baiwar fassarar mafarkin gadon gidan ne gaba ɗaya, ƴaƴan ma suna iyawa, saboda in ya zo ya faɗa musu yayi wannan mafarkin za su gane zai samu ɗaukaka ne, zai fi su. Shi yasa ya ce la taqsus ru'yaka, ai bai gaya masa fassarar, ya ce kar ka gaya musu fassarar, bai ce mafarki ma kar ka gaya musu, saboda suna da ilimin da za su gane, in kuma suka gane to ba za su barka ba. Sai ce inna shaytana lil insani aduwwun mubin. Kuma haka aka yi, shaytan ɗin nan sai da yayi abin da yayi. Ashe ana faɗan maganan ma suna ji. Don haka shi yasa a ƙarshe ya ce min ba'di an nazaga shaytanu bayni wa bayna ikhwati, shaytan ya shiga tsakanina da ƴan uwana. Ashe shaytan din ne duk yayi duk wannan wahalar da Annabi Yusuf ya sha, shaytan. Allah ka raba mu da sharrin shaytan. Allah ya nuna mana gobe. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.